Ba wanda suke bani mamaki kuma suke bani tausayi irin masu bin maganganun Trump. Duk duniya ba wanda suke su da kansu suke mai da kansu maƙaryata kuma suka rasa madafa. Me ma'anar rasa madafa? To magana ce za ka yi ta yanzu kuma an jima ka warware. Yanzu za ka fito ka ce zan yi kaza, zan yi kaza, in ba ai kaza ba zan yi kaza, kuma an jima ya ka zo ka ce to ya kamata dai a zo a zauna. Wato dai Trump yanzu shi da kanshi an rasa gaban shi, an rasa gane bayansa. Su kansa mabiyan nasa yanzu suna masa ɗaukan mahaukaci. Jama'a, a rana ɗaya fa kaɗai, a yau kaɗai, Trump sai da ya posting a shafinsa so 36, so 36, kuma duk maganganu ne masu cin karo da juna. Duk maganganu ne wanda idan ka tsaya ka ɗauke su, gani za ka yi kamar zai tashi duniya yau, ko kuma kamar zai cinye jamhuriyar musulunci ɗanye, ko kuma kamar zai dugu-dugu da ita. Idan ya yi haushin anan, ya yi haushin anan, sai ya koma nan kuma ya zo ce ai, kuma ya sauka anan, ya sauka anan, kuma sai ya koma nan ya yi haushin, ya yi haushin. Yanzu ita su kansu mabiyansa ma, masu sauraron sa ma, sun tabbatar da cewa ya kamata a je a binciki kwakwalwarsa. Wai ko an yana cikakken hankali? Yana da cikakken hankali Trump kuwa? Sannan mi jamhuriyar musulunci ita kuma ta koma gefe tana kallon sa. Idan yayi ihun, yayi ihun, sai ta jefa masa guda ɗaya. Ɗaya za ta jefa masa, amma sai yayi posting sama akan a mai da martanin maganar nan ƙwaya ɗaya, sai yayi maganganu sama da ƙwaya 30 ko ƙwaya 40. Ya rasa ina madafa. Idan an ce Trump yanzu saboda zunzurutu rudewa baya iya bacci, ko kuma in ce munafukan ba sa iya bacci, ya rasa ina zai kama, to Trump ne a yanzu. Yanzu gashi nan maganganu kadai na yau kadai sai da ya posting ƙwaya 36, kuma duk maganganu ne masu cin karo da juna. In ba ai kaza ba zan yi kaza, to ai ya kamata ai kaza, ya kamata a zo a zauna. Shi da kadai yayi kidan shi, yayi rawan shi, yayi kidan shi, yayi yaƙin shi, ya zauna meeting ya ce an sasanta, maganganu dai wanda babu kai babu gindi. To shi yasa muke bin masu bin Western media. Ya kamata ku gane cewa Western media a yanzu ba abin da take kirkira, ba abin da take kirkira in ba ƙarya ba. In dai maganganun Trump ne za a dinga kirkira, a dinga watsa shi a Western media, to su kansu yanzu sun fara rage ɗauko maganganunsa, sun fara rage bin sa, sun fara dai tsaya a cikin maganganunsa 10 idan yayi bai su ɗauki ƙwaya ɗaya ba, saboda sun tabbatar a yanzu su kansu idan suka biye maganarsa to za su zama maƙaryaci ne, za su zama maƙaryata. To wannan fa wai shugaban ƙasa, shugaban ƙasa kuma ƙasar da ake ganin cewa ita ce da tafi kowace ƙasa ƙarfi da ƙarfin faɗa a ji da iko a duniya, ita ce kaɗai duk duniya babu kamar ita. Amma a yau ko ba ma wai maƙiyanta ba, masoyan ƙasar ma sun tabbatar da cewa fa akwai matsala a wannan ƙasar, kuma ba komai bace kawai Iran ce ta girgiza su ne. Sun rasa gane ta ina za su kama abinda ba su taɓa tunani ba ne. Suka samu ƙasar da suka don ƙofar da ita sama da shekara 40, suna ganin cewa ita ba komai bace, amma a lokaci ɗaya gashi ta zo ta girgiza su. Sun rasa ina za su kama, me za su ce, sun rasa. Kuma da hannunsu a tunaninsu wannan ƙasar a shekara 100 ma ba ta isa ta kai wannan matsayin ba, sai gashi a 'yan lokaci kaɗan ta zo ta haukatar da su. Kuma idan suka yi to za ta yi, idan suka taɓa za ta taɓa ne, idan kuma suka hau ɗin za ta hau ne, amma in surutu ne za ta koma gefe ta kalla. In wanda ya dace ta mai da martani ne ta mai da, wanda bai dace ba kuma ta koma gefe kawai ta yi dariya. Sun ce dai a je a duba kwakwalwarsa. Eh, a je a duba kwakwalwarsa. Saboda haka mabiyansa da masu yadda da maganarsa ma kuma sai mu fara ce muku ku je ku a fara duba kwakwalwarku, don kun kusan haukacewa kamar yadda Trump ya haukace. Wato idan duk duniya ba su san su waye ƙasar mamaya ba, idan duk duniya ba su san su waye ƙasar mamaya ba, to ya kamata a ce al'ummar Lebanon, wato in ce dakarunmu dakarun musulunci na Lebanon da kuma dakarunmu dakarun musulunci na Gaza, ko kuma in ce al'ummar Palestine, su san su waye ƙasar mamaya. Su waye ƙasar mamaya? Barantana duk wani musulmi ya san su waye Yahudawa. Su ba a taɓa alkawari da su sun cika ba. To amma mi sai aka yi musu yaren da suke ji. An ce a dakatar da wuta. Dakarunmu dakarun musulunci na Lebanon sun amince za a dakatar da wuta. Ita ma ƙasar mamayar ta amince za a dakatar da wuta. Kun san shirin da aka yi a daidai lokacin da aka tsagaita wuta tsakanin wuta da wuta din? To daidai wannan lokacin ita kuma ƙasar mamaya sai ta sako da sojojinta ta ƙasa wajen mi, wajen yadda za su je su mamaye Bintu Jabal. Ina ne Bintu Jabal? Bintu Jabal nan ne inda ƙasar mamaya ta yi yunƙurin mamayewa a daidai lokacin da ake yaƙin kwana 46, ta yi ƙoƙarin mamayewa, wanda ana kiyasin cewa sojojin ƙasar mamaya sama da 50,000 ne aka turo domin mamaye Bintu Jabal. To ana cikin wannan fafata wutar inda aka zubar da sojojin ƙasar mamaya ba adadi, ba adadi aka zubar, wanda mun kawo muku labarin cewa ma akwai baƙaƙe daga cikin sojojin haya da aka ɗauko. To daidai lokacin da aka tsagaita wutar nan, bayan sun juya sai aka sake turo su ɗaruruwansu. Nan take dakarunmu dakarun musulunci, wato dakarun mai nasara, bayan su ma sun janye daga wannan ƙauyukan da aka ci gaba da fafatawan, a sai ba su janye ba saboda sun san za su dawo, za su dawo, sun san ba masu alƙawari ba ne. Duk sai suka bi suka binne bama-bamai.
Suka bi lungu da saƙo ta inda ake tunanin za su fito, da inda za su je su mamaye, da inda za su ke tunanin cewa za su je su rushe ko kuma su share gurin, duk aka ba aka danna bama-bamai. Wato tun jiya da suka fara kutsawa, duk ta inda suka kutsa bama-bamai ne suke tashi. Ƙasar mamaya da kanta ta fito ta tabbatar da cewa ta yi asarar sojojinta 30. Ta yi asarar sojojinta 30. Kun san su ba sa mutuwa, sai dai a ce mutum uku sun ji rauni, mutum huɗu sun jikkata, ba a mutuwa. Duk inda ka ji an ce mutum ɗaya ya mutu, to ka rubuta shi akan mutum 50. Idan kai sun ce mutum biyu, to ka rubuta shi akan mutum 100. To yau su da kansu sun tabbatar da cewa a wannan kutsen da suka yi ba buɗe wuta, a wannan kutsen da wannan mamayar da wannan kama wannan garin da kadde ko da an dawo faɗa ya zamto wannan garin yana hannunsu. Su da kansu sun tabbatar da cewa bama bamai sun tashi har sojojinsu 30 sun mutu a faɗansu. To duk soja ɗaya ka ajiye shi a mutum 50. Duk soja ɗaya ka ajiye shi a mutum 50. Su da kansu in kai kiyashi sama da 100 nawa suka mutu. Kuma a yanzu haka ba fafata wutan, amma duk inda suka yi yunkura ko kuma suka yi yunkurin shiga a gun, sai dai kawai su ji bama suna tashi, ko ba tare da sun ga dakarun mu, dakarun mai nasara, suna gefe suna kallon su. A daidai lokacin da kuma ake tunanin cewa komai zai iya kasancewa tsakanin yanzu yanzu nan ko kuma an jima ko kuma yau da daddare, saboda kowane shiri, kowane ɓangare ya ɗauki shiri, kowa yana ƙoƙarin yunkurin, yana ƙoƙarin mai da murtani, duk da ba su kai murtani ba, amma suna so su yi sumame. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Kifi na ganin kan mejar homa. Wannan alƙawarin da kuka ci gaba da karyawa a shekarun baya, da wannan abubuwan da kuka yi ta yi, da suka yi ta yi a Gaza na karya alƙawari, na cin amana fa, yanzu ba za a taɓa yadda da wannan ba. Idan kuka shiga, to za ku ga shigar. Idan kuma kuka tsaya, to za ku ga tsayawa. Shine kawai. Saboda haka a ci gaba da addu'a, jama'a. Allah
Assalamu alaikum. Wato kamar yadda kuka sani dai, ƙasar Iran ta kuma datse mashigin ruwa na Hormuz, a inda bayan buɗe wannan mashigin ruwa a jirage sun fara ficewa, suna shiga da fice, ana hada-hada, an fara kaiwa da dawowa, wuri ya fara dawowa normal. Kwatsam sai muka samu sanarwar cewa ita ƙasar Iran ta kuma datse wannan mashigin ruwa na Hormuz, a inda ta ba da dalilanta na datsewa, a inda ta ce bayan ita ta yi ƙoƙari ta buɗe wannan mashigin ruwa na Hormuz ɗin, ita kuma ƙasar Amurka ta ci gaba da datse wato mashigar, wato gaban ko gaban ruwan da Iran take amfani da su wajen shiga da fice na kaya, na mai da sauran kaya wanda Iran take amfani da su wajen saidawa don samun kuɗin shiga. Ƙasar America, kamar da kuka sani, ta je duk ta daddatse waɗannan port port ɗin kamar da na yi ta faɗi. Sannan kuma ba da bayan datsa port port ɗin nan, akwai kuma da ita ma ta datsa wani wuri na mashigin ruwa na Hormuz, wanda ke ita Iran ta janye nata, an fara shige da fice. To amma kuma ita yanzu Iran ba za ta yi fitowa da jiragenta na ruwa ba wajen hada-hada, wajen kaiwa sai da man fetur, sai da wasu abubuwa nata inda take samun kuɗin shiga da wannan abubuwa, a inda ta ce to ba za ta sa'u ba. Ita ta buɗe mashigin ruwa na Hormuz, ita kuma America ta ci gaba da datse mata wannan port port ɗinta wajen suna da yawa, wanda ita a ta wannan wuri Iran take fitowa da kayanta na mai da kuma shiga da kaya. Wannan kuma a kaso 90 na kuɗin shiga na Iran ta dogara ne da wannan wurare, wanda yake ita America ta ƙi janyewa. Wannan dalili, a lokacin da ta buɗe wannan mashigin ruwa na Hormuz, America ta ƙi janyewa, sai Iran ta kira Pakistan ta ce to ga gashi ita ta su sun janye na wannan, kuma ita America sun ƙi janye mata wannan port port ɗin, babu shiga da abu, babu fita da shi, a inda suka ce to za su koma fa su ci gaba da datsa wannan wuri har sai in America, a inda a shi ita Amurka ta fito ta ce ba za ta bar wannan wurare na wato port port ɗin ita ƙasar Iran ba na shiga da fice na port ɗinta har sai an gama yarjejeniya gaba ɗaya, ta an gama 100% yarjejeniya, wanda ana sa ran a wato ranar Monday ko ranar Talata za a kuma haɗuwa a birnin Islamabad, wato a nan wato a ƙasar Pakistan, inda za a ci gaba da tattaunawa. To akwai abubuwa da suka biyo baya bayan wato janyewa ko kuma wato janye dakarunta ko kuma buɗe mashigin ruwa na Hormuz, a inda ita Amurka ta fito ta ce akwai tattaunawa da ake na bayan fage, a inda ita Iran ta yadda akan wato uranium. Dama kun sani wato duk wannan hayaniya din akan wato uranium ne na wanda ta bunƙasa shi zuwa kaso 60, wanda yake da nauyin kilogram wajen 450 kilogram, a inda Amurka take buƙata ita Iran ta ba da wannan wato Waɗannan wato uranium ɗin wanda ta bunƙasa, a inda Iran ta ce a batun wato ruguza wannan uranium ɗin ko batun ruguza ma abubuwa na nukiliya za ta yi, amma ba za ta miƙa wa Amurka waɗannan uranium a inda na ga muku tuni Rasha tuntuni ta riga ta faɗa, ta ce to tun da haka ne ta san za a samu matsala wajen wato miƙa wannan uranium ɗin da aka bunƙasa, inda ita Amurka ta ce tana son ne a fitar da wannan uranium daga ƙasar Iran, a fitar da shi. Kuma wanda ke ta Iran ta ce to ita za ta yadda za ta rugurguza, za ta mai da shi zuwa 0%, amma ba za ta miƙa shi ga wani ƙasa ba. Kar ku manta a 2015 an taɓa yin haka, a inda wato a Iran ta amince za ta miƙa wa uranium ɗinta ga ƙasar Rasha, inda Rasha ta karɓi wannan uranium ɗin lokacin ba su yi nauyin wannan ba. A lokacin nan wannan yarjejeniya da aka yi na 2015 Iran deal na JCPOA. To yanzu magana da ake take yanzu, ita kuma China ta ce to ita ma inda haka abin zai jawo, to ita ma ta yadda za ta karɓi uranium ɗin daga hannun Iran, ita ta ajiye, tunda Iran ba ta yadda ta ba Rasha ba, kuma ta ce ba ta ba America ba, to ita China za ta karɓa. Amma ba mu je kuma ita martanin da Iran ta maida ba akan mika wannan uranium ɗin ga ƙasar China. So kun ga lokacin, kun ga waɗannan super powers ɗin, kun ga duk za a ta zuwa wurin da nake magana, za a yi ta zuwa. Haka suka wa Ukraine, suka ruguza mata nukiliya ɗinta, wanda Rasha ta ce a lambaran Ukraine ba za ta samu nukiliya ba. Da Ukraine ita ce ƙasa ta uku mai ƙarfin nukiliya a duniya, tana da nukiliya bomb guda 5,000. Daga Rasha sai America sai Ukraine. Rasha ta tursasa wa Ukraine lallai ta ruguza nukiliya ɗinta, wanda Amurka ta mara wa Rasha baya, Ingila ta mara wa Rasha baya, France ta mara wa Rasha baya. Haka aka ruguza makamin nukiliya na Ukraine su 5,000. Wasu aka kwashe uranium ɗin aka kai Amurka, da yawa kaso 70 aka kwashe aka kai su wato ƙasar Rasha. Haka Kazakhstan tana da nukiliya ita ma wajen kusan 2,000. Haka Rasha ta ce ba ta yadda ta mallaki nukiliya ba. Haka Amerika ta mara wa Rasha baya aka ruguza na Ukraine. Haka Belarus tana da wajen nukiliya kusan 800, ita ma haka aka tursa ta. To wannan haka abu ina so ku riƙa fahimta yadda super powers ɗin suke, bakin su ɗaya. Ba gaba suke ba, gasa suke yi. Ina yawan faɗa ku riƙa fahimtar wannan abun. Kuma suna da maradu iri ɗaya, ba za su za ka shi yasa za ka ga ba kwatsam za ka ga wani super power ya auka wani super power ba. Za ka ji ma idan ana zargin wani super power, kai kake bawa kaza, sai ce arya ba ni bane ai, saboda wani za a zo wani lokacin da kai kuma kana buƙatar wani abu a wurin. So wani abubuwa da suke faruwa kenan, wanda yanzu akan nuclear ɗin da dama akan shi aka ta yaƙin nan, wanda yake ita Amurka ma ta ce za ta saka wa ƙasar Iran kuɗaɗen da Iran take bi wanda aka daskarar a lokacin da aka kakaba mata takunkumi. Kuɗaɗen da aka daskarar na Iran sun kai dala biliyan 100, wasu a Amurka, wasu a Rasha, wasu a Saudiya, wasu a Qatar, wasu a UAE, wasu a gasu nan. In kaɗa gaba ɗaya biliyan 100 ne, dala biliyan 100, wanda Amurka ta ce za ta saka mata dala biliyan 20. Ba ƙaramin kuɗi ba ne. Idan ta saki wani dala biliyan 20 ɗin, Allah bashi ita Iran sai ta miƙa waɗannan wato uranium ɗin. To a inda ita Iran ta ce gaddaman shine Iran ta ce tana so ta riƙe abinta, amma za ta ruguza su a ƙasarta, za ta yi diluting, za ta yi wato za ta cire wannan 60% ɗin, za ta dawo shi 0%, amma uranium na hannunta. Ita kuma America ta ce a lambarin ko ta kai wa Amurka, ko America ta karɓa, ko kuma a kai ƙasar da Amurka take so a kai. A wannan ana yanzu ana ake wannan magana, wanda yake wannan shine bone of contention din. Sannan kuma akwai magana na ɗauke takunkumi, na wato na ɗauke takunkumi ma ita ƙasar Iran, yana da muhimmanci shi ma. To wannan abu dai da ya jawo wanda ake ana sa ran an ɗauko hanya nan ga tsagaita wuta da aka yi tsakanin Israel da ƙasar Lebanon, an cimma wannan. To amma kuma wannan abin da ya rage kusan yanzu ita Amurka, ita matsalar daga wajen Amurka, saboda ta ƙi janyewa daga wannan port ɗin. Kuma ita Iran daga nan take dogaro.
Port ɗin nan daga nan take kaso 90 zuwa kaso 80, 80 zuwa 90 kuɗin shiga na Iran daga nan suke fitowa. Ai duk yakin da aka yi, Iran tana sai da kaya. Ai duk yakin da ake, hatta lokacin da take aka mata takunkumin, a cikin takunkumi ai an ban mata window, ai ba 100% takunkumi bane. Tana sai da Rasha kaya, tana sai da China kaya, tana sai da India kaya. A daɗin ma ai ta nan take samun kuɗin shiga ɗin, ai tana samun kuɗi. Kawai da only thing ba za freely ba za ta yi amfani da wannan international system din bane, amma tana amfani da local system. Iran master ce ta dark fleet, master ce, kuma duk ƙasashe suna dark fleet, wato jiragen dako na mai wanda ba su a international trading system na duniya, wanda America take controlling. America tana sanar da wannan. To yanzu shine take so ta matsa, saboda ta latsa ta gani, take ta matsa wa ƙasar Iran ta wannan port ɗin da take shiga, inda take samun kuɗin shiga. Duk da Iran ta janye daga mashigin na Hormuz, Iran tunaninta Amurka ta janye daga wani wurin, sai Amurka ta tsaya tsayin daka a wannan wurin, inda ita kuma Iran ta ce, to tun da haka ne, bari mu koma da wannan wuri. Wanda ke wasu jirage sun wuce sosai, amma a yau ɗin wasu jirage sun zo su dan gwada su gani za su iya wucewa, watakila Iran kawai ta faɗa ne, aka buɗe musu wuta suka koma. To a inda ana kira ga Amurka lalle su janye daga wani wurare, tunda ita ma ta janye daga mashigin ruwa na Hormuz, kuma ta an fara tattauna akan uranium ɗin ta. Bisa ga dukkan alamu za a ci. Kawai ana tunanin inda za ka yi uranium, amma ta yadda za ta yi zero, ba za ta yi abin nan ba har na shekara 5 wanda Amurka take cewa sai dai shekara 20. Amma da bottom line, Iran ta yadda za ta ruguza nuclear program ɗinta gaba ɗaya, wannan babu kwankwanto a wannan. Amma ina za a kai uranium ɗin shine matsala, wanda aka riga aka bunƙasa shine kawai. To wannan abubuwa da suke faruwa kenan, ana murna.